Ana ba da wata kissa, wani balaraban ƙauye irin masu basiran nan, kun san galibi su Allah yana ba su wata zakka ta musamman. To yana da 'ya'ya guda uku, dukkanin sunansu Abdullahi, amma ba wanda ya san me yasa ya sa sunan 'ya'yansa guda uku kowa Abdullahi, kowa sunansa Abdullahi, ko ba wani lakabi ne bambanta su, kowa Abdullahi sunansa. Shikenan sai ya rasu, amma ya bar takarda da wasiya a rubuce. Ba da so sai aka rubuta wani takarda, sai ga ya ce a cikin rubuta ‘ya'yana da nake da su guda uku, sai ya ce Abdullahi ya risu wa Abdullahi la ya risu wa Abdullahi ya risu. Sai ce Abdullahi zai gaje ni, Abdullahi ba zai gaje ni ba, Abdullahi zai gaje ni. Mana Abdullahi nan guda uku, biyu za su yi gado, ɗaya ba zai gado ba, amma wanne ne? Kowa sunansa Abdullahi. Kuma tun da ya rubuta lalle haka, to ya za a gano wani Abdullahi ne ba zai gado ba? Ne shi abin da ke nan, Abdullahi zai gaje ni, Abdullahi ba zai gaje ni ba, Abdullahi zai gaje da musu uku ne. To ya za a gano waye wani Abdullahi ne zai gado? Saboda haka sai aka ce ai a gwari kaza akwai wata alƙarya sun shahara su ma da basira, kuma suna da alƙali. A je wajen wani alƙali mai basira, watakila zai iya ruwan ne wannan matsala ɗin, don wannan abin sai mai basira gaske, tunda shi dai ya riga ya mutu, balle a ce to yi bayani. Saboda haka su wayannan yara guda uku sai suka tafi wannan gari inda wannan alƙali yake. A hanya sai suka haɗu da wani balaraban ƙauye, shi kuma raƙuminsa ya ɓata, yana nema ruwa a jallo afujajen bai gan shi ba. Sai ce bayan Allah, raƙumina nake nema, ko Allah ya sa hanyar to kun haɗu da shi. Sai ɗaya Abdullahi ya ce raƙumanka idansa ɗaya ne ko? Sai ce eh, idansa ɗaya ne. Sai ɗaya Abdullahi ya ce da shi raƙumanka gurgu ne ko? Sai ce haka yake, haka yake. Sai ɗaya Abdullahi ya ce da shi raƙumanka jalasa yankakkiya ce ko? Sai shi kenan Allah ya ce maki na ga raƙumina. Ce wallahi ba mu gaishe ba. Ce wai ba ku isa ba, wallahi kun ga raƙumina, dan yadda kuka faɗa haka raƙumina yake, idansa ɗaya gurgu ne ko baya da jela. Suka ce wallahi ba mu gaishe, ai ba zan yadda ba, ba mai raba mu da ku sai alƙali. Saboda haka suka ɗin suka tafi wajen alƙali. Alƙali ya ajiye ya saurare su, shauran kai daga abin da ya kamu. Sai ce to shi ke yanzu ku je ku, tunda kuna kun gaji tafiya, ku je ku huta zuwa gobe an duba lamaranku. Sai aka yi musu masauki a wani ɗaki, aka aje su huɗu, da Abla da Abla da Abla da mai raƙumi balaraban ƙauye. Sai alƙali sai ya ce da yaransa, sai ya ce ka laɓe ka ji me za su tattauna gobe, ka bani labari, ka zo ka bani labari don ga zan zo al'amarinsu. Saboda haka suna zama, sai ɗaya daga cikinsu sai ya ce da su ku kafa kafa da bakinku fa, ana akwai wanda mai leƙen mu, akwai wanda yake kula, akwai wanda yake wato yake kula da mu, akwai ɗan leƙen asiri, sai kowa ya kafa kafa. Shikenan sai a kawo abinci, shi wanda mai asiri da nan alabe, shi bai sa an gan shi ba, shi kuma daga ya gan shi ashe ya ce ku kafa kafa na ana leƙen mu. Da ka abinci, ɗaya Abdullahi yana kallon abincin sai ce kai, kun ga naman nan naman kari ne fa. Shikenan shi kuma ɗaya Abdullahi sai ce kun gurasa nan matar ta yi tana da ciki. Shi kuma ɗan sai ce alƙalin ma ɗan zina? Shi duk wannan ina ji alabe. Saboda haka gari ya waye ya zo ya same shi, ya ce aka yi ce kaji kaji ina zuwa sai da ɗaya da cewa ku hatara fa, ana jin mu, ana jin mu, akwai wanda ya na jin mu. Yace da aka shigo mata abinci sai ɗaya ce naman kariya kawo, ɗaya ya ce gurasa mai ciki ce ta yi, ɗaya kuma ya ce alƙali na ɗan zira ne.
Sai sa aka kira masa mai, aka kirawo shi mai abincin fada, wannan protocol ake cewa masu abinci, ɗabbak mai kicin, ya ce kai abincin da za ka yi baƙi me aka dafa musu? Idan ka da ai an yi ce cewa ne mai kayanka kai musu. Zai ce ka faɗa min gaskiya. Sai ka ji wallahi da aka aiko aka ce a baki abinci lokacin da ba su dawo ba, na kama kare nan yanka na aka yi musu abinci aka yi musu. Alƙali ya gyaɗa kai ce jika. Aka je aka binciko wace ce ta yi wannan gurasa da aka yi baƙi, aka ce ai wance ce, lokacin da ciki wata 9. Kila wace ina yi ta ciki wata 9. Ta tabbata kenan ko? Saura ɗaya kenan. Yana fatan kada Allah ya sa wannan ɗaya ta tabbata. Eh, yana cewa kada dai Allah ya sa wannan ɗaya tabbata. Idan ya samu babarsa, inda me ya faru, ni waye babana ne? Yace me ka wannan tambaye kuma yanzu kana cikin daɗin, kana cikin sarauta, ana alƙalanci, kana abin nan. Ya ce so ke ce a kamar wannan magana ce ai ko sai na sani kamar wannan magana kai dai abin da ya rufe. Yace sai fa na sani ki faɗa mani. Tace kai ba dan babanka ba ne. Shikenan? Yace shikenan. Ya dawo ya zo ya zauna ga alƙalanci. A kawo wayannan mutane guda huɗu, sai ya fara da mai raƙumi. Kai me yasa aka ya ce kaji kaji abin da muke da su? Sai aka tambaye Abdullahi da Faro, kai ka ce raƙumansa ido ɗaya da shi, me yasa? Sai ce eh, saboda mun kula da hanyar da muka biyo akwai sawun raƙumi kuma yana cin abinci ta gefe ɗaya, ba ya cin gefe ɗaya. Al'adar raƙumi yana cin abinci inda yake gani, ba cin da baya gani. Saboda haka na gane shi raƙumi ido ɗaya da shi, gefe ɗaya ne kawai ke ci, amma gefe ɗin ba ta ba. Da yana gani da ya ci ɗaya gefen, tunda ba gani gefen da yake gani yake ci. Saboda haka na gane raƙumansa ido ɗaya da shi. To kai kuma me yasa ka ce raƙumansa gurgu ne? Ce eh, na kula da takun ɗaya kafar ba ta taɓa ƙasa, ƙafofi uku ne suke takawa. Saboda kana raƙo yake raƙumin nan gurgu ne, kafarsa ɗaya ba ta taɓa ƙasa su. Da haka na gano. Sai haka ne ce to koma can kai ma. To kai ya gano cewa yana da gajiya? Sai ce saboda yana kashi a hanya, kashin haka ya takwab a ƙasa. Alƙarar raƙo yana kashi yana kaɗa jelarsa yana tarwatsa yana hagu da dama, shi ko nan gudu yake zuwa. Na gane cewa baya da jela ne, zan yi kashi yake zuwa kawai akan hanya. Yi to kai je ka nemi raƙumanka. Ba su gan shi ba. An gama da mai raƙumi ba, to sai kuma abin da ya shafa alƙali. Kai an kawo abinci ka ce naman kare ne, me yasa ya gano naman kare ne? Ita a ranka ne shi naman kare ya mata da naman akuya. Naman akuya shi kitsan a sama yake, naman kare kuma kitsan a ƙasa yake. Ma'ana naman akuya kitse ne ke lulluɓa nama, shi kuma naman kare nama ne ke lulluɓa kitse. Saboda ina kallo na gane naman kare ne wannan. To koma nan. To kai aka yi gano gurasa mace ce mai ciki, kuma ka taɓa santa ba, ba da kai aka yi ba. Yace saboda na kula gurasan nan wani gurin yayi kaurin gurin yayi tudu haka, sai na gane ba wani ɗauko gurasan hannunsa baya kaiwa saboda cikinsa yana da tudu sosai. To sai na ga cewa mata mace mai ciki, tunda ba namiji ne gurasan ba, saboda in ciki ya tun biyu sosai to in an sunguya haka hannu ba zai kai ba, to ina hannun bai kai ba zai shaida. Da haka na gano wani gurasar mai tumbin ciki ne kuma hannunsa baya kai, saboda haka mace ce kenan, saboda haka aka tara ciki kenan, kuma cikin tsoho. In gano wannan ko ce. To kai kuma fa mai cewa alƙali ɗan zina ne? Sai ce da ka kai mu ɗaki ka sa a riƙa wato a riƙa tajassusun mu. Wannan al'ada ce ta yan zina, ba sa yarda da kansu, ba sa yarda da kowa. Saboda ka sa ake dan a gano me muke ciki. Yace haka ya ce eh. Sai ce to kai ne ba za ka yi gado ba, kai ne Abdullahi da ba za ka gaji babanka ba. Ce a dan me yasa? Yace ah, saboda ai mai halayya shi sama masu hali irin nasa. Eh, mai halayya shi sama saboda ka san ga halayen yan zina, to kai ma dan zina ne, saboda aka gano irin halayen. Saboda haka shine, saboda kai ne ba ka riga da kowa kawo gaji babanku. Gama shari'a. Suka dawo gida suka samu babarsu.
Cewar ga hukunta da ƙarfi ita ce, eh gaskiya kai tabanninka aka ba haihuwarka ne ba, saboda aka baka da gado. Saboda haka to kun ga duk abin da ya mana kisar cewar mai laifi yana iya gano masu laifi yan uwansa.